Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya da jindawa su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kamu wannan rana mai albarka a ranar Laraba, wadda rana ce wadda muka saba gabatar da karatu a littafi na Aqidatul Rasul sallallahu alaihi wa sallam, tambaya 1000 da ansoshin su, na babban malami a Dr. Mustapha Murad hafizahullahu ta'ala. Insha Allah ta'ala, munasaba da lokacin da muke ciki, na shirye-shiryen aikin hajji, wanda in sanarwa ba ta canza ba, a yau 15 ga wata aka ce alhazai za su fara tashi a Najeriya. Idan sanarwa ba ta canza ba, alhazai yau ne za su fara tashi zuwa ƙasa mai tsarki insha Allah rabbul alamin daga Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, duk wanda suka yi niyyar tafiya Allah ya kaddara musu tafiya, to Allah subhanahu wataala muke roƙo Allah ya sa su tafi lafiya su dawo lafiya. Allah ya sa su yi aikin hajji karɓaɓɓe. Mun saboda haka insha Allah za mu tata da kamar abin da ya shafi aikin hajji insha Allah rabbul alamin. Aikin hajji wajibi ne, wajibi ne, amma ba ga kowa ba, sai wanda ya samu iko. Allah subhanahu wa ta'ala yake ta walillahi 'ala an-nasi hajjul bayt man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Allah ya ce ya fallanta ma mutane aikin hajji, amma ga wanda ya samu dama ya samu iko. Wanda ya kafirce ya ƙi zuwa, ga dama ya samu ya ƙi zuwa, so Allah mawadaci ne daga barin halittu. In ka je ba za ka ƙara ma Allah ga komai ba, kai ka cuci kanka. So aikin hajji wajibi ne. Aikin hajji yana daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Hadithin Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khamsin. An gina musulunci akan rukunai guda biyar: shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sami Ramadan wa hajjil bait. So aikin haji dole ne, amma ga wanda Allah ya bashi dama. Ma'aiki sallallahu alaihi yake cewa ya ayyuhan nas kutiba alaikumul Hajj hajja fa hajju. Ya ku mutane, Allah ya fallanta muku aikin hajji, to ku yi aikin hajji. Wani sahabi da aka ce mashi Al-Aqra bin Habis radiyallahu anhu ya ce ya Rasulullah, a fi kulli amin, ko wace shekara? Sai ma'aiki sai yake cewa, ya ce law qultuha la wajabat, da ya ce eh, da na ce na'am, to da ya wajaba. Amma alhajju marra, aikin hajji so ɗai yake zama wajibi, da kayi so ɗaya to ka sauke fali. Fa ma zada, duk abin da ya karu ga wannan, to fa huwa tatawwu, nafila. So in za ka yi aikin hajji so 1000 in ana yi, balle ba yi so guda ake a shekara, umara ce ake ta maimaitawa. So idan za ka yi aikin hajji so 40 misali, kamar yadda gaci wani malami ya kai shekara 45 baya tsallakewa, 45 duk shekara, kaga wannan ya haye. So kaga irin wannan misali ya samu wannan dama. So na ɗai ɗin nan da na tun na farko ya sauke fali, duk abin da zai karu manzo sai ke cewa nafila. Aikin hajji yana da bambanci da sauran rukunin musulunci, yana da bambanci da sallah da azumi da zakka da kalmar shahada. Shi kaɗai ne aikin hajji wanda na farko yana buƙatar dama da iko daga gare ka, ba na ka samu daman tafiya ko ka samu kuɗin wani ya biya ma, ko kai ka biya maka ko wani ya biya maka. So shi yasa Allah ta liman istata, sai ga wanda ya samu iko. Ɗaya kenan, ka samu dama ka samu iko. Kaga bana an ce kusan miliyan 6 da wani abu ko takwas ba, subhanallah. So in ka kaji miliyan 8, to wanda ya samu dama Allah ya sai Allah ya kira shi, shikenan. Abu na farko kenan. Na biyu, aikin hajji yana buƙatar lafiyarka, dole sai da lafiya. Shi Ba a yin shi ranki ranki, sai da lafiya ake shi, sai da lafiya. Sannan na uku, yana buƙatar sai balagagge, domin yaro idan ya aikin hajji, idan ya girma sai ya sake. Ma'aiki sai ke cewa duk wanda ya aikin hajji yana ƙarami, to idan ya balaga sai ya sake aikin hajji. Idan aka je da yaro ƙarami bai balaga ba, so idan ya girma sai ya sake aikin hajji. Mahaifin mu Allah ya ji kanshi, tun yana ɗan shekara na 12 mahaifin ta je da shi aikin hajji. Kusan lokacin aikin hajji yana aikin hajji. Kusan a garinmu gaba ɗaya ina ga mahaifiyata ita ce mace ta farko mace suka a bangan su group ɗin sai fara zuwa aikin hajji tun a lokacin. So yana ɗan shekara 12 mahaifiyar ta ji da shi, da ya dawo duk cikin yara duk inda ya bi Alhaji, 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 da ɗan makawai shi duk inda ya bi Alhaji ƙarami, Alhaji ƙarami. So lokaci ana zuwa da ‘yan canji ba wasu kuɗaɗe ba. So da girma ya zo sai da ya sake, yayan mu Allah ya taimake shi, Allah baban mu yayan mu Allah ya sake ya biya mashi ya sake kuma. Saboda wancan Alhaji da ake ce mai tun yana ƙarami ne, ba bai karɓa ba, bai zama to wajibi gare shi ba. So in ka girma sai an sake, sai an sake. So sannan aikin hajji yana buƙatar sai ka bar garinka, dole ne. Duk ƙiyayenka da Saudi Arabia sai ka je can, duk ƙiyayenka da su, ka zage su, ka musu komai, dole sai ka je. Su Allah ya ba wannan iko ne, ya za ka yi? Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadl azim. Falala ce ta Allah. Yawa, ko duk ƙiyayenka da su sai ka je can, sai dai ka kai, sai dai ka kai. Yawa, in dai kana son ka sauke farli kuma a ce maka Alhaji ko, to sai ka je can. Yawa, in gajiya shi ba a yin shi, ba a yin shi a kowace ƙasa sai a ƙasa, shi yasa aka ce mata ƙasa mai tsarki. Sannan kuma ba kowane wata ake yi ba, akwai lokaci. Alhajju ashhur ma'lumat, watannu ne sanannu ake yi. Za ka yanzu daga zulqa'adan nan an fara tafiya kenan zuwa Zulhijja. Ba a yi dole sai a wannan lokacin, dole sai a wannan lokacin. Ma'lumat ne sanannu ne. Sabanin umara, ita ana yin ta koyo shi za ka iya yi. So aikin hajji yana buƙatar waɗannan abubuwan. Da haka kaga sabanin sallah, sallah ba ruwanta da lafiyanka, ba ruwanta da tsufanka, ba ruwanta da kuɗinka, ba ruwanka talaucinka, dole ka yi sallah. Ko kana lafiya ko baka lafiya, dole ka yi sallah. Sannan za ka yi sallah ko ina. Fa ayyuma rajulin min ummati adrakatu salat falyusalli. Duk inda sallah ta same ka dole ka yi sallah. So aikin hajji shi ɗaya da wannan. Azumi ma haka, azumi ko ina za ka yi, ko wace ƙasa kake za ka yi. In baka lafiya ka aje za ka rama. Zakka ko kana lafiya, ita zakka ba ruwanta da balaga. Babba zai yi zakka, mai lafiya zai yi zakka, mara lafiya zai yi zakka, ƙaramin yaro ko yau aka haife shi ya mallaki kaya, to idan shekara ta zagayo sai an mai zakka. So ƙaramin yaro jariri ma baban shi ya rasu ya zama to an bai a abunan ya zama mai kuɗi. Kamar yadda a Khalifa yake ba da labarin matar da ta rasu da juna biyu ko da yaro ɗaya ba, mijinta ya ba 9 trillions, 9 trillions, trillion 9 mace fa. So kaga da yaro ɗaya, mace ɗaya, yaro ɗaya, 9 trillions. Kaga yaro ya zan trillionaire. A shi ya wuce billionaire, ya wuce trillionaire ne wannan. Kaga da an sallami uwa ta, in akwai da uwa da uba an sallame su, to yaro shi ya trillionaire kawai.
Sai ma kuwa.
So wannan yaron duk shekara sai an mai zaka, duk shekara, duk shekara sai an lissafa dukiyar nan an sallami bayan Allah da wannan dukiyar. So wannan shine. Da haka abu na gaba shine aikin haji jama'a ana yin shi saboda Allah. Ana yin aikin haji, ana yin shi saboda Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah.
Allahu akbar.
Ku cika aikin haji da umara saboda Allah. So kada ka je aikin haji don a ce maka Alhaji, don Allah ka yi haƙuri. Kar ka je aikin haji don a ce maka Alhaji.
In don a ce maka Alhaji gaje, ka samu matsala. Kar ka je aikin haji ko umara saboda buƙatar ka ta duniya. Majoritin mutane da suke zuwa aikin haji, wasu gaskiya da yawa ba wannan ba lahira take kai su ba. Wallahi majority gaskiya, musamman African, suna zuwa dan duniya ne. Yanzu da Allah musamman da ya je rungume Ka'aba, Allah fulus, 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 kuɗi Allah, kuɗi Allah, kuɗi Allah masu albarka, kuɗi Allah masu albarka, kuɗi, kuɗi, kuɗi. Dan Allah wannan saboda Allah.
Kano ne ko wala?
A to ni dai wace ba. Ba ruwana, wai ka ji ba da Hamis, araba ba yake faɗa.
Ya ta bai da ke.
Wai ba Kano ne? To ni dai ba ruwana, ba a cikin baki da ba. Amma in ka ce ba Kano ne shike na bari. Kana ba kuna ji ba. A to. Wata ba Allah ta kabila ta ce, ta, waga Allah ɗaya san bala'in da ya haɗu da shi. Wato kila ya haɗu da jaraba ta bala'i, dole ya roƙo kuɗi. Kuɗi Allah, kuɗi Allah, kuɗi, kuɗi. Ka ci ba? So kaga Allah ya ce aikin hajji da umra a cika su saboda Allah. So wanda ke zuwa aikin hajji da bukatun duniya ya daina. Ba a zuwa aikin hajji ko umara saboda bukatun duniya. Ka je da bukatu da niyya, kyakkyawan niyya, za ka sha mamaki sai ka roƙo. Idan ka roƙo sai ka roƙi Allah. So wannan yana daga cikin kurakuran da mutane suke yi da sallah da azumi da sauransu. Ba a yi saboda Allah. Mutum ya ta azumin nafila Litinin da Alhamis. Allah ya alaka tara, ka gani azumin da muna ta yi. Amma dai har yanzu abubuwan sun cije. Ko dama da shi kai, dama da abubuwan su buɗe kake azumin, to iyaka kake da. Wallahi malam, duk dare sai mun tashi. Ƙarfe 3 na tashi, mun ta jefawa, amma har yanzu. O, don haka ka tashi, to zero, ka san zero, zero. Sallar ta haka zero, da ka yi baccin ka wallahi. Zero. Azumin naka zero. Man kana yuridu al-ajila, to ajjalna lahu fiha ma nasha liman nurid. Thumma ja'alna lahu Jahannama yaslaha madhmuman madhura.
jahannama.
Subhanallah. In duniya kake so, Allah ce sai mun ga dama ma muka ma baka. So ba a sallan qiyamul laili, ba a azumin nafila, ba a zuwa in gari za ka ɗauko karatun Qur'ani kawai kai don buƙatar duniya. Ba a yi don buƙatar duniya. Ba a yi don abun duniya. Dan lahira ake yi. Duk abun da za ka yi malam, ya za ka zo duniyar da take wulaƙantatta tsinanniya, ka dinga wanda nafila raka'atayil fajr ka kalli ba. Ma'aiki so sake cewa raka'atayil fajr kake yi ka bayan ladan ya kira sallah na biyu. Kiran sallah na biyu, ka yi raka'atayil fajr, ka karanta Fatiha, Fatiha, ko qul ya ayyuhal qul huwallahu, Fatiha da qul ya ayyuhal, Fatiha da qul huwallahu, raka'a ta biyu. Ma'aiki suke cewa khairun min ad-dunya wa ma fiha ba. Ya fi duniyar nan da abu da ke ciki. To ina ta ga kai sallar awa 1, sallar awa 2, karatun Qur'ani awa 1, kai azumi awa 8 ko awa 9 kana azumi, wai don buƙatar duniya. Ka taɓe malam, ka taɓe. Ka bar garin ku ka biya miliyan 8, ka biya miliyan 10, ka biya miliyan kaza. Irin luxurious Hajj, yanzu kan su luxurious Hajj, wannan fa ana magana pilgrim ne fa, welfare board ne su, wai nan akwai ɗan sauƙi sauƙi kenan, shine da miliyan 8. Akwai luxurious Hajj, ita kam yanzu ina ga sai a mutum miliyan 10. Don ko last year ne, ko last year ne ina ga wani ɗan uwa yake ce ma ya biya 12 million. 12 miliyan 12 luxurious Hajj. So kaga bana kam wuce nan. Tunda last year nawa aikin hajji yake last year? Miliyan 3 ko? So yanzu gaje miliyan 8 misali. Allah ya kawo mana sauƙi. So waɗannan su ne game da aikin hajji. Abu na gaba shine, da haka da Allah duk wanda zai je aikin haji, hajiya ko alhaji, da Allah ya kyautata niyya, kada ya je ya dawo zero. Lillahi ake ji Allah, lillah. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Da haka wannan haƙuri da muke sa, mu muke sa su Afirka. Ba ka taɓa ganin jafada da wani haƙuri. Mu muke sa haƙuri mana. Ba abun nan, alhazan mata wasu su sa guda biyu sama da ƙasa. Da ai dariya. Yawa, dan ta nuna ita hajiya ce. Hajiya, eh, sai ta buɗe baki. Alhaji, eh, sai ya buɗe baki a gefen da adda haƙuri. Da a san cewa shi ba alhaji ne fa, wannan kuskure ne.
So sa haure ba a ce wai haram ba ne, ba haram ba ne ka sa haƙuri, amma da za ka bari da shefi, da za ka bari da shefi da Allah Alhaji. Amma wani wallahi yana isa tun a Madina, wani fa tun Madina fa, tun Madina zai je sa haƙuri, tun Madina, tun Madina zai sa haƙuri, ba ma sai an dawo maka ba. A'a, shi tun ma kafin ma ya shiga ya fara aikin hajjin, to zai je hala ina sa ake sa haƙuri. Za ka irin waɗannan mutanen bugun bakin su ake yi, bako ne, sabon Alhaji ne. Wallahi masu sa haƙurin suna bugun bakin mutane a gaba. Da sun ganka jikinka da rawa sai su ce riyal 2000. Rina ba ɗan rage mun, to an rage maka 5, an rage maka 10. Alhali ba wani tsada yake da shi ba, ba wani tsada yake da shi ba. To amma sun da sun ga ɗan gaggawa ne mai rawar jiki, sai su buge ma baki. So mun kasa babu laifi, amma dai da ka bari da ya fi dan Allah. In ma ka ita hajiya mace ta sa ita ƴan ado ce, su mata ƴan ado ne, amma ita ma da za ta bari da ya fi. To mu kaɗai ne muke da wannan al'ada ta sa haƙori, haƙorin Makka. Alhaji kenan, hajiya. Babu laifi, amma da za ka bari da ya fi, saboda ka samu lada, ka yi fatan Allah ya karɓa. So falalan aikin haji, aikin haji yana da falala ƙwarai da gaske. Ba wai haka kawai ake ba in kai shi ba, kaga sallah ta da tata, azumi ya nashi, a zakata da shi ma aikin haji ya nashi falala. Falalan aikin haji shine me? Ga falalansa. Manzo Allah sassa ya ce wanda ya aikin haji, man hajjal baita, wanda ya aikin haji, falam yarfuth, bai rafatu ba. Rafatu zai ɗauka saduwa da iyali, zai ɗauka zage-zage. To zai dawo raja, zai dawo ka yaumi walat ummu, zai dawo kamar ran da mahaifiyar ta haife shi. Gaba ɗaya zunubin shi Allah ya wanke mai. Raja ka yaumi walat ummu, zai dawo kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi, tsakaninsa da ubangijinsu. Amma wani malami yake cewa mind yourself, ka ji an ce kamar ran da mahaifiya ta haifi mutum, mutum ya yi cakwakiya, kaga cakwakiya ai da kaji an ce cakwakiya ka san ta ɓaci, ya zalunci wannan, ya cuci wannan, ya ha'inci wannan, ya yi kaza, sai ce bari mu je mu yi wanka. Wanka ma za ka yi? Ba wani wanka da za ka yi. Ana magana cakwakiya tsakaninka da Ubangiji. Tabbas shi Ubangiji Allah mai rama ya maka alƙawari, in dai kai aikin haji ko umara, so za ka dawo an wanke zunubinka, amma tsakaninka da shi. Amma shi kam man kana li akhihi mazlamatan min irdi aw mali falyatahalal min qabli an ya'ti yawmun la dirham wala mata walakin alhasanat wa sayiat. Shi kam kayan mutane, zaluntar mutane da kai, shi kam sai an biya, sai an biya. Yawa aikin haji baya kanka ne, ba aikin haji ba. A kalli jihadi, wani mutum zai ce ya Rasulullah, ara'aita in qutiltu, in qataltu ya Rasulullah, ka ba labari idan aka kashe ni fi sabilillah, atukaffiru anni khataaya, za a kankare man zunubi na? Sai annabi ke ta kware da kayi shahada an kankare ma zunubi. Bayan ya ji ya ce kai ya ka ta'al ta'al, dawo dawo, bi kace? Yace ya Rasulullah, ara'aita in qutiltu fi sabilillah fa aina ana? Idan aka kashe ni a jihadi fa, jihadi, fa aina ana? Ai atukaffiru anni khataya, za a kankare man zunubi na? Sai ce na'am, illa dain, banda bashi. Fa inna Jibril, malaika Jibril bayan ka jiwa ya ce ya Rasulullah, faɗa mai da kira shi bashi, bashi, bashi. So kaga balle aikin haji, jihadi ba, jihadi bai fi aikin haji ba. So jihadi ma idan mutum ya shahada ba a kankare mashi bashi da hakkokan bayan Allah. So balle aikin haji wanda shi ba ma kwallata ma kowa ba sai wanda ya samu dama. Za ka da kaji an ce mutum da haka da kaji an ce mutum zai dawo kamar ran da mahaifi ta haife shi, so tsakaninka da Ubangiji kenan. Amma bayan Allah kam ka yi ƙoƙari ka yi satil nasu ka biya. Shi yasa in za kafin ka tafi daga cikin shirye-shirye ka biya me? Ka biya bashi. Ka biya bashi ana binka. Wani fa da bashi zai je aiki haji, wai saka Allah ya talliba istata, sai wanda ya samu dama. Me yasa zaka biya bashi, zaka je ka ci bashin banki, bashin banki ba? To yanzu kai wani irin aikin haji kake so Allah ya karɓa?
Dan Allah, wannan wani irin karɓa yake so a mashi? Cakwakiya guda, bashi mai interest, mai ruwa, bashin banki da ruwa. Yanzu miliyan 8 za a baka bashin su, Allah akalli sai ka biya miliyan 10 mai kenan, ruwan miliyan 2 misali. So kai ka kuma ga bashi ka ta ana binka, bayan bashi ga ruwa, ga kuɗi kuma na haramu ne. So ka'ida wannan aiki hajji sai da kuɗin halal. In dai kana so a karɓa, sai da kuɗin halal. Don malamai sun ce da mutum ya ce labbaik Allahumma labbaik, sai mala'ika ce ina, in dai kuɗin haram ne, la labbaik wala sa'alai, ba a karɓa. Saboda me? Guzirinka na haramu ne. Saboda guzirinka haramun ne, ba za a karɓa ba. Su kaji ma guzirin ka'ida shi sai ya zama to na halal. Amma in ka je fa, in ka je aiki abun nan, fallancin ya faɗi, fallancin ya faɗi, amma fa babu lada. Eh, fallancin aikin hajji ya faɗi. Kamar mashayin giya ne, idan ya sha giya, ma'aiki sarsa ya ce duk wanda ya sha giya ya bugu kwana 40 ba za a karɓi sallarsa ba. Amma kuma zai yi sallar, zai yi sallar, amma fa a rubuta ta ba za a rubuta ba, amma nauyin ya faɗi, nauyin da Allah ya ɗora ma ya faɗi. Amma me? Amma kuma abin ba za a rubuta a cikin littafin kayan sallah ba. So shi ma aikin hajjin, in ka je da cakwakiya, to nauyi ya faɗi, amma ba a rubuta maka wannan falala cewa za ka dawo kamar da mahaifiyarka ta haife ka, babu. Shi ma wani hadisi ya nuna falala da aikin hajji yake da shi, cewa aikin hajji wato abu ne wanda yake babban aiki mai martaba, mai daraja, wanda ka jefa mutum gaba ɗaya zunuban shi za a yafe mashi tsakaninsa da ubangijinsa, tsakaninsa da mahaliccinsa. So wannan kenan. Aikin hajji, jama'a, ya ku jama'a, a al'amuransa suna da girma. Duk yadda ka kai, komi ka biya luxurious hajj, sai ka wahala. So dole shi abu ne wanda yake dole ma sai ka motsa jiki. Komai kuɗinka, akwai wanda ake ajiyewa kusa ga harami. Na farko hotel ɗinsu da ka sauko, wasu ma sai dai dawafi zai sauko da su, sallah ma ta cikin hotel suke bi, don ga su suna Ka'aba biyu, ga su ga Ka'aba. So manya kenan. Wanda wani ana akwai hotel da ake biya $20,000, akwai hotel da ake biya $10,000, akwai wanda ake biya $5,000, akwai wanda ake biya $2,000 per night, kwana guda. Su kaga waɗannan kama ai su ne a luxurious hajj kuwa ko umara. So su masu irin wannan miliyan suke kashewa malam. Akwai wanda zai kashe miliyan 100 a umara kawai shi kadai. To ya je da shi da matarsa, sun kama hotel ɗin duk kwana guda $10 million. So nawa ne $10 million? Kusan miliyan 10. Da shi da matarsa sun yi kwana 5, nawa kenan? Sannan za su dawo bancin abinci da sauransu. So a wasu suna nan kusa, za a je su kusa ga harami, da sun sauko sai harami, sun dama ma suna cikin harami suka zo. Sannan idan an je a Arafa, za a je su kusa ga Arafa, kusa ga masallacin Masjid Namira. In an je Mina, za a je su kusa inda ba za su wahala ba. In an je wajen jifa, haka ma za a je su kusa tent ɗin su kusa ga inda ake jifa. Amma duk da aka yi, sai ka motsa jiki. Wata bayan Allah mai kuɗi ce sosai, amma duk da wannan kuɗin nata da kukanta da komai, jikin nan dole ne sai da aka motsa shi. Ana tafiya ana huta ana wai ba zan sake komawa ba, ni kan ba zan sake komawa ba. Kuma sai gata bayan ta dawo shekara na zuwa kuma Allah ya sa mata. So ai Allah ya ce wa idda annal baita mathabatan linnasi wa amnan. Allah ya ce shi wannan ɗakin mun sanya shi ɗaki ne wanda mutane suke shauƙi game da zuwan shi. In ka je duk wahalarka malam, sai dai ka dawo. Kana dawowa da lokaci yayi, zaka ji kai in akwai hali fa sai ka koma. In dai ba sai baka da hali, sai baka da hali. Wannan wani iko ne na Allah. So Allah subhanahu wataala Bayan Annabi Ibrahim alayhi salam ya gina Ka'aba da shi da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam, sai Allah ya ce to wa azin fi nas bil hajj, kai sanarwa ya Ibrahim, kai yekuwa ya kai Ibrahim, bil hajj ya tuka rijala wa ala kulli dhamir ya atina min kulli fajr amik. Don haka Allah ya ce mutane za su zo da sassan duniya masu nisa. To Annabi Ibrahim ya ce ya Rab, ya zan isar da wannan alhali sauti na ba ya da ƙarfi, ba laspika, ba wani abu nan? Kuma Allah ya ce wa'adhin. Sai Allah ya ce kai kawai, fa'alina balag, mu za mu jiyar. Annabi Ibrahim ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, kutiba alaikumul hajja hajju fahajju, ya ku mutane an fallanta muku aikin haji, ko aikin haji. Allah subhanahu wataala ya ɗauki wannan sautin gaba ɗaya ya watsa shi har a baya, har a tsatson iyaye. Yanzu haka nan a cikin jikinka akwai alhazai, baka sani ba, suna sai sun yi to duniya. Daga cikin yayanka baka sani ba akwai alhazai. Duk wanda ya karɓa wannan kiran sai ya je. Haka malamai suka ce. In ka diba tafsir Ibn Kathir rahmatullahi alaihi a ƙarƙashin wannan ayat suratul Hajj, wa adhin fi nas bil Hajj, Annabi Ibrahim da yayi wannan kira din, Allah ya ɗauki sautin ya watsa duniya har a cikin tsatson iyaye. So a bayan ka ka ɗauki da alhazai, ila a cikin yayanka ba wanda ya taɓa aikin haji sai yaron ka, maybe last one da za ka haifa, shi zai yi ya biya maka, ya biya ma mahaifiyarka, kuma ya biya ma ƴan uwanka. Za ka samu a family mutum ɗaya shi kaɗai Allah ya ma wannan bayani, bayan shi ƴan uwa ya duk ya biya musu. So haka Allah ke ikonsa. So in dai Allah ya kira ka sai ka je. Wani malamin mu yake cewa 1997, tun da shekara 1907, ya ce sun taɓa aikin haji. A bayan an shiga jirgi sai ɗan agaji ya manta, wani ba Allah ya manta da jika shi. Sai ɗan agaji kawai, shi ɗan agaji kawai sai ka ɗauki jika. Barko ka ba ma jami'an tsaro, ma jami'ai masu kula sai sarawa da yake Allah ya kira shi. Ai ɗan agaji kawai sai arce ya biya wuce wajen custom, masu bincike, masu komai, ba wanda ya ce mai kala. Shi kawai ya nufaci jirgi wala da me da ne ya je ya kai wa Alhaji jikashi, ba wanda ya ce mana agaji kai zo nan. Allah ya kira shi sai ya je. Shi na agaji liman istata ya samu dama, jikata ta jawo shi, Allah ya bashi dama. Dan agaji ya shiga cikin jirgi mana, ba wanda ya ce mai kala, gashi da uniform saye, yana shiga cikin jirgi yana ibi layi layi, jama'a ga jika jika, akwai wanda can wanda gani nan gani nan, ya daga hannu ya karɓa. Kafin a karɓa an rufe ƙofar jirgi, har jirgi ya fara tafiya. Wait, wait, a na shi ai ba wait bai ba mota bace malam. A ai shi in ya fara tafiya malam shi kenan. Ai shi baya fara tafiya da shi da jirgin ƙasa da jirgin sama da jirgin ruwa, su fa in sun fara tafiya ba burki, sai dai in control ɗin su ake, ba wai su da ba mota bace. So in ya fara tafiya ba za a tsaye da shi ba, an samu yana tsayawa kuma da minti ɗaya ya ƙara an samu matsala, ya tafi ya tafi. So kafin ya tashi sai an scan nashi gaba ɗaya, an tabbatar tayoyi lafiya, injin lafiya, an yi scan ɗin komai lafiya. So in ya fara tafiya, so ba mutum wayan wayan mutumin kana ciki ya zuwa kake uba ina jirgi an rufe ƙofa ya fara tafiya. Kamar yadda malami yake faɗa, aka ce to ga ɗan agaji ba a ciki. Ɗan agaji Allah ya kira shi, ɗan agaji mai karama. Ai nan take aka buga, an ce lokacin Kabo ne, kamar yadda malami yake faɗa, Kabo iya ne lokacin Kabo. Aka ce ran kai ne ga wani ɗan agaji gashi gashi, sai ce a a a ɗan agaji mai karama kenan. Nan take ɗan agaji aka mai komai, aka mai komai, me sunan shi kaza, aka tura ɗan agaji na cikin jirgi, aka mai biza, aka yi komai. Kawai na gaya maka shi kenan, ɗan agaji da shi da uniform ya zama Alhaji. Su kaga Allah ya kira shi. A can ma da aka zo ya samu kyautuka da yawa, saboda mai karamar aka ce ah, ta yaya aka yi ka shigo? Ya ce to shi ne kawai ya san jikan nan wani mahajjaci ya manta ita, shi ne kawai shi ya shiga direct, yana shiga ƙofa ya ga ƙofa ya ƙofa kawai ya tafiya, ba wanda ya tsaye shi. Kuma ka san akwai custom masu bincike ko immigration kai da custom da immigration duk suna wajen, masu bincike da crews din masu Abin ga ma'aikatan jirgi duk ba wanda ya ce mai kala. Allah duk ya daɗa idan su kawai ya shige. So Allah ya kira shi. So ka kwanta da hankalinka, in dai zaka je, zaka je mana komai tsofanka, in lokaci yayi insha Allah zaka je. In dai ka karɓa wannan kiran, wannan kiran in dai ka karɓa shi, to shikenan. Wanda Allah ya sa ya ji ya karɓa. Akwai wanda malamai suka ce wanda ya kaga yana aikin haji da yawa, so ya karɓa da yawa, ya ce labbaika ya Allah, labbaika, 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 labbaika. So idan ka yi labbaika 100, to ba za ka bar duniya ba sai ka yi aikin haji 100. In ka yi 10, ba za ka bar duniya ba sai ka yi 10. In ka yi ɗaya, shikenan. In kuma baka karɓa ba, ka shagala, to shikenan. So wannan shine jama'a game da abin da ya shafi aikin haji. Don haka aikin haji al'amarinsa babba ne. Ka yi ƙoƙari kafin ka je, idan ana bin bashi ko ana bin wasu abubuwa, ka biya, ka yi satilin kowa kafin ka tafi. Don haka wani yake cewa aikin haji babban aiki ne. Lalle aikin haji babban aiki ne, duk matsayinka sai ka wahala. Kuma aikin haji Allah yana so ya nuna ikonsa, ya nuna buwayarsa, ya nuna buwayarsa, ya nuna mana cewa Allah mai iko ne ya tara mutanen duniya. Gashi ya tara, babu wata ƙasa a cikin duniya in dai ƙasa ce wadda akwai musulmi ya kai 10, face duk shekara sai an yi aikin haji. Yanzu da Allah abin ban mamaki, gwamnan Rivers State fa, Rivers State ɗin nan wanda da Wike yake gwamna a kanta, wanda lokacin ya ce shi jiha shi ta Kiristoci ce ko? Yawa. So yanzu na yanzu shi alhazan jihar ya ce wannan ƙari da aka yi ya ɗauke. Haka ne samu labari in ya inganta. To a rediyo ma ko? To kaji malam ya ce ya ji. Mutane da yawa sun ce sun ji. To kaga ba musulmi ba ne ba. Gwamnati wanda aka ce da a da ta masu haka ne. To shi yanzu yau bana da ya hau ya ce duk ƙarin nan da aka yi na miliyoyin nan ya ɗauke ma kowane alhaji, kowane alhaji.
Allah akbar.
Su kaga an ne wani, amma ka kalle fa. Allah ya sa ya musulunta.
Amin.
Eh, Allah ya sa ya musulunta. Tunda kaga in ai babu adawa ko?
Gaskiya ne.
In akwai adawa ai ba zai tallafa ba. Allah ya biya shi. Eh, biyan shi kuma Allah muna so ya musulunta ya Allah. Eh, ƙwarai. Babban biya kenan ya Rab. So kaga kowace ƙasa hatta Isra'ila nan masu kashe bayan Allah suna da akwai musulmai da suke zuwa aikin hajji daga wajen, kuma dole gwamnati sai ta taimaka. Duk da kaji an ce an tare tallafi, dole fa gwamnati sai ta sa hannu, dole ta ne sai ta kashe hannu, sai ta sa, domin ma'aikatan wa ka biyan su, ma'aikatan ita za ta biya. Hajj Commission ai ita take biyan su. So dole kaji an ce an cire tallafi, tallafi shine wanda shi talaka yake samun sauƙi je, shi na aka cire. Na'am? Daga wannan muguwar dalar. Ita ce duk sharri daga waje, amma duk da haka akwai tallafin gwamnati a ciki. Domin ita hukumar kanta gwamnati ka biyanta. Akwai hatta malamai da ake ɗauka officially su tafi a biya masu don su kula da alhazai. Komai nasu gwamnati take. Su kaga har yanzu gwamnati tana da abu nan. To kamar yadda wani faɗa, kusan wannan dala ita ta yi sababi, tunda a da lokacin ana dala tana da sauƙi, nawa ake aiki haji? Lokacin Jonathan dala tana sauƙi, 600, 700,000 ne. Lokacin dala tana 150 ko? So nawa take? A lokacin dala tana 150, aikin haji 600 ne, 700. 600, 700. Har sai ka dawo da kuɗi mana. Matsalar shine price ɗin da ya tashi. So ka ji damuwan kenan. Damuwan wannan tashin dala ɗin nan duk shi ya sababar da wannan miliyan 8 ɗin. Allah ya kawo mana sauƙi. Insha Allah a nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu je can insha Allah. Wannan shine mukaddima game da aikin haji. In Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allah za mu je mu je yadda ake ɗaukar niyya da sauransu insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mahajjatan mu Allah ta'ala ya sa su je lafiya su dawo lafiya. Allah ya karɓi lagata mana ko bana za a gangara ne. Ka zama da bankwana ne. Darakta.
Allah ya amsa.
Eh, amin Allah, amin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Waɗanda ba su je ba, Allah ta'ala ya ba su ikon zuwa. Allah ta'ala ya kawo musu dama da iko. Da inda za su samu damar tafiya, Allah ta'ala ya ba su dama, Allah ya ba su iko. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. La takilna ila anfusina tarfata ayn wa aslih amrana rabbil alamin. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu. Allah ta'ala, matsala da muke fama da ita ta matsalar tsaro a jihar Zamfara da sauran jihohin Arewa, Allah ta'ala ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana agaji ya Allah. Allah, jihar Zamfara tana cikin yanayi ya Allah. Allah ta'ala, jihar Zamfara tana cikin wani yanayi ya Allah. Allah ka tausaya ma al'ummarka, Allah ka tausaya ma bayanka, Allah ka tausaya ma bayanka, Allah ka tausaya ma al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hali da aka shiga da wannan kunci da aka shiga, Allah ka ba mu mafita. Allah ka ba mu mafita ya Rabb. Allah ka ba mu mafita ya Rabb. Allah ka ba mu mafita ya Rabb. Ɗan uwa da aka kashe a wannan lokaci, maza da mata, Allah ka sa su yi shahada.
Amin.
Wanda suke yan gudun hijira, Allah ta'ala ka amintar da su.
Amin.
Allah ka ba su aminci ya Allah.
Amin.
Waɗanda aka yi garkuwa da su, Allah ta'ala ka kuɓutar da su.
Amin.
Allah ka dawo da su zuwa ga iyalansu lafiya.
Amin ya Amin.
Allah ka ɗauke mana wannan damuwa. Allah ka ɗauke mana wannan musiba ya Allah.
Amin.
Amma yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard ila ma Allah. Ya Allah, kai ne wanda idan an shiga wani matsala, an shiga wani matsace, kai ne ake kira ka yayi. Ya Allah, ka yayi mana halin da muke ciki ya Allah.
Amin.
Allah ka yayi mana halin da muke ciki ya Allah.
Amin.
Allah ka yayi mana halin da muke ciki ya Allah.
Amin.
Allah ka ɗauke mana wannan damuwa ya Allah.
Amin.
Allah ka ɗauke mana wannan damuwa ya Allah.
Amin.
Allah, dukkan musulmi da ke cikin wani kunci na rayuwa, Allah ta'ala ka ɗauke mashi.
Amin.
Duk marasa lafiya gida asibiti, Allah ta'ala ka ba su lafiya.
Amin.
Allah ta'ala, mu ba ka ƙara mana lafiya da mu da mata mu da yayan mu gaba gida. Allah ka shaida zuriya mu. Allah ka ba zuriya mu albarka. Allah ka mata mu albarka. Allah ka ba yayan mu albarka. Allah ka ba kasuwanci mu albarka. Allah ka ba ƙasar mu albarka. Allah ka dawo mana da aminci zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu ya Rab. Allah ka dawo mana da aminci zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu ya Rab.
Amin.
Allah ka gyara halayen mu, ka gyara halayen shugabannin mu.
Amin.
Allah ka gyara zukatan mu ya Allah.
Amin.
Allah ka gyara zukatan mu ya Allah.
Amin.
Allah ka gyara zukatan mu ya Allah.
Amin.
Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.